Annabi Ibrahim ya roƙa wa Maka abubuwa guda biyar, kuma duka abubuwan nan guda biyar sai da Allah ya tabbatar da su. Sai ya ce, ya Allah, ina roƙonka wannan gari ka aiko musu da annabi kuma daga cikinsu, sannan idan annabin ya zo ya karanta musu ayoyinka, ya sanar da su littafi, kuma ya tsarkake su, ya musu tarbiyya. Kuma Allah ya amsa wannan addu'a, ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, ina roƙonka ka sanya wannan gari ya zamo gari mai aminci, ya zamo gari mai zaman lafiya, ya zamo gari mai nutsuwa, mai alkhairi. Allah, kai musu arziki na 'ya'yan itace, kai musu arziki na wadata. To wannan wadata da Allah ya yi wa Maka da birnin gaba ɗaya da ƙasar gaba ɗaya, kowa ya gani da ido. Allah, ka sa wannan gari su zama masu tsaye da sallah, masu kula da sallah, masu yin sallah. Wanda ya je Maka kam ya je ƙarshen sallah ai. Dan kowa ya zo gurin sallah kawai zaka ga ana yi. Ka sanya zukatan mutane suna karkatuwa zuwa gare su. To kaga wannan kowa yana sha'awa ya je Maka, ya je Madina. Ko nawa ka kashe ka je Maka, ko nawa ka kashe ka je Madina, baka jin kaya asara. Wannan daɗin garin addu'a ce duka da tasirin addu'o'in da Annabi Ibrahim ya.